A fannin kamfanoni, wato a cikin wannan shekara 2 da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazoum ya share a kan karagar mulki, an samu wato isowar kamfani wato har 65 wa'inda aka ba inci, wa'inda aka ba wannan takarda wadda ke ba su wato damar kahuwa da gudanar aikinsu wanda aka rattaba hannu. Wasu suna ci gaba da gudanar da ayyukansu a yayin da wasu suna nan ga shimfiɗa wato ƙarfin ayyukansu. Wannan kuma shi ma wani ci gaba ne a cikin shekara 2 kamfani 65. Ai ko kun san ƙasa kamar irin ta Nijar ba ƙaramin aiki ne ba. Kenan a fannin kamfanoni wanda wasu na ci gaba da kafuwa sai illa masha Allah, a kowane safiya, kowane sati, kowane wata za ku ga wato manya-manyan jagororin kamfanoni suna ci gaba da neman rijista domin su samu wato su kahu a cikin ƙasar Nijar, domin sun ji labarin da cewar Nijar tana cikin ƙasashe wanda tun daga bakin wannan 2023 zuwa abin da ya gaba wato tattalin arzikinta wato zai fara haɓaka. A fannin kamfanoni, wato a cikin wannan shekara 2 da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazoum ya share a kan karagar mulki, an samu wato isowar kamfani wato har 65 wa'inda aka ba inci, wa'inda aka ba wannan takarda wadda ke ba su wato damar kahuwa da gudanar aikinsu wanda aka rattaba hannu. Wasu suna ci gaba da gudanar da ayyukansu a yayin da wasu suna nan ga shimfiɗa wato ƙarfin ayyukansu. Wannan kuma shi ma wani ci gaba ne a cikin shekara 2 kamfani 65. Ai ko kun san ƙasa kamar irin ta Nijar ba ƙaramin aiki ne ba. Kenan a fannin kamfanoni wanda wasu na ci gaba da kafuwa sai illa masha Allah, a kowane safiya, kowane sati, kowane wata za ku ga wato manya-manyan jagororin kamfanoni suna ci gaba da neman rijista domin su samu wato su kahu a cikin ƙasar Nijar, domin sun ji labarin da cewar Nijar tana cikin ƙasashe wanda tun daga bakin wannan 2023 zuwa abin da ya gaba wato tattalin arzikinta wato zai fara haɓaka.